أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين فيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To zan fara Suratul Baqara. Suratul Baqara madaniya, ayoyinta 286. To a cikin muƙaddaman farkon kafin tafsirin na ɗan waɗansu muƙaddamomi wanda nake da sannu in muna cikin tafsirin waɗansu muƙaddamomin za su zo. To wannan zan magana kaɗan dangane da sunan sura. Kamar yadda muka sani, akwai wani suna da ake ce masa suna alami, wanda yake kamar sunan mutum ko sunan gari, kogi, tsauni, ire-iren waɗannan akan ba su wani suna. Wani lokaci in ka tambayi mutane mene yasa ake ce ma garin nan kaza, sai ku zo sa su muku su sani. Wasu ce ainihin sunan wanda ya fara zama a garin kenan, ko su ce sunan kogi ne da ya za a to me yasa ake ce ma kogin kaza, su sun sani baka nan dai kawai suna ne kawai haka ake ce masa kawai. Ko kuma su ya bullo daga kalma kaza ne, an jona kaza da kaza ne sai kalman ta samu. To wannan shine suna alami. Wani lokaci alami suna ne kawai, ba yana nufin ya ɗauki ma'anan wannan abin da aka bashi sunan bai. Alal misali, idan ka ga wani gari sunansa Malamawa, to ba sai ka ce duk malamai ne a garin, sai Tanko mutumin Malamawa ne saboda haka malami. To ta yi Tanko bai san ko mutumin Malamawa ne, suna ne kawai, sunan garin Malamawa, amma bayan nufin kowa malami ne. Kaga suna ne kenan alami kawai illa iyaka. Haka ma idan an kowane irin ba lalai yayi ana da laƙin suna akan musamma ne ba, kawai suna ne ila iyaka. To surorin Alqur'ani cikin irin wannan ne. Asalin magana din ba ainihin ana ce mata suratu kaza ne ba, ainihin akan ce suratul lati sumiya fiha kaza. Wato daga wata kalma da ta kullu a cikin sura din sai a ce suran da aka ambaci kaza, kama kama yau da kullum sai ana ce mata suratu kaza kawai, sai zauna sai zama sunanta ne kawai illa iyaka. Saboda haka in ka ji sunan sura ba ko kaɗan ba yana nufin an idalakin sunan akan musamman ne ba, yana nufin wai abin da take nufi kenan ba. Wannan sura an ce mata Suratul Baqara saboda akwai wata kalma baqara da ta bullo a ciki, inda waɗansu mutane suka zo wajen Musa alaihi salam suka ce suka tambaye shi, sai ce ku je ku yanka sani. To sai kisan magatun yanka sani yana nan za a kawo shi kenan. Daga nan sai wannan kisa din ta saboda mu'jiza ce babba, da sannan mun zo wurin za mu ga irin mu'jizan inda ainihin aka sai aka kawai bai san abin da amsan da zai ba su ba, sai ya tambayi Allah, Allah ta'ala kimi suka ce su yanka saniya, suka ce wasa kake da mu, yake ma'azallah in yi wasa, Allah ne ya ce mini ku yanke saniya. Suka dunga tambaya, suka tambaya, aka tsananta, suka tsananta, aka tsananta musu, ƙarshe dai suka yanka ɗin. To sannan sai aka gaya musu, to ku ɗauki ɓangaren namun ku daki wannan da ya mutu. Wani ne ya mutu cikin magada, wani ya kashe shi, ana son a san to waye kashe shi. To da suka zo su tambaya, maimakon annabi ya ce musu wane ne ya kisa, sai ce ku yanka sani. Shikenan da suka da ƙarshe dai bayan sun ta ja an tsananta, sun tsananta, an tsananta, sai mun zo wajen kissan saniya din ma ji dogon kisa. Sai aka ce to suka so mun yanka, sai aka ce ku daki gawan da ɓangaren saniya. Suka ɗauki wani ɓangare ana cewa Jelani na saniya, suka dake shi da shi, sai tashi dare ya ce wani kai ka kashe ni, sannan ya koma ya mutu. To sai ya zama tun da an kawo kissan, kaga ma kissan nan gaskiyar magana shine ba sunan shi bakara ne kissan ba, ba kissan saniya ba ne, an ambaci dai saniya ne. In ma da abin da ya fi zama mu'jiza a ciki shine ta da wanda ya mutu ya magana, ba bakara ba. To amma dai sai ya zama sai aka ce a ce in aya ta sauka sai manzo Allah ce ku sa ta a cikin suratul lati sumiya fi hal baqara, ku sa ta a cikin suran da a cikin an yi maganan baqara, amma ba a ce ba suratul baqara ba. To daga nan kama kama sai sunan Ya zauna maimakon ya yi tsawo suratul ladhi sumiya fi haka. To ai ba bakara kawai aka faɗa cikin wannan ba, akwai abubuwa. Don haka ne ma sunayen surori ba ittifaki akai akan ma'anan sunansu ba. Don zaka ga in kana da irin mushafi irin namu na wanda ake ce mishi haddul Hausa, wannan rubutun nan da wanda zai karatun allo a ƙasar Hausa yake koyo da shi, zaka ga surorin suna da sunan naki daban-daban. Kaga zaka ga wata sura sunanta suratul yaqdi, in ka duba wani wuri sai ka ga ba haka aka ce mata ba, saboda an ambaci kalmar yaqdi. Ga wasu surorin suna da wa'in sunan naki. Saboda haka sura ba yanke ne dama an saukar ne aka ce ku kira wannan sura sura ta kamar kawai ya shahara ne, kamar yadda kasan sunan alami galiba haka ne, shahara ne kawai. In yi shahara ana ce ma wannan abu abin kaza sai a ce masa kaza, ko unguwanni a gari ko garuruwa masu kan zama suna da sunan naki daban-daban, amma wani zai fi shahara. Akan ce ma unguwar kaza ko a ce masa, ko ma mutum a ce akan ce masa kaza, an fi sanin shi da kaza, in baka ce kaza ba ma ba za a gane shi. To haka kamar yadda sunan alami yake, haka sunan nakin surori suke, suna ne kawai, ba yana nufin wai wannan suran tana magana dangane da bakara ba ne. Kuma ko kana fassaran alkur'ani zuwa, ko kana juya tarjamansa zuwa wani luga, to bai kamata ka ce ma bakara din ma'anan wannan a wannan harshen ba, sai ka ce mata bakara kawai, kamar yadda kasancewa sunan gari ba sai kawai sai kuma ka ce zaka juya sunan garin na wani ɗalibi wai shi za ce jabalu ma, wai dutsen ma kenan. Ce to shi wa ce maka haka ake yi? Ainihin in aka juye sunayen garuruwa zuwa wani harshe, abin zai zama hargido. Idan sunan mutum dan fari masala, sai ana ce sai a ce mai ma'ana dan fari, aka ce wanda aka fara haihuwa, sai a wani harshe sai ka ce the first born da Ingilishi, ko waladul awwal, ko awwal mawlud, ai sai zama shirme. Wato ba a juya kalma din sunan bakara bakara kawai halas, ko a wani harshe ne. Karka zo da Ingilishi ka ce zakawa, shirme. Na kan ga wayannan suna rubuta a cikin tarjamomi, bai da ma'ana san. Kamar sunan gari Makka, ba sai ka ce me ma'anan Makka sai ka fasara. Madina sunansa birni, ba sai kuma ka ce the city ba, ko kuma ka ce birni, sai ka ce Madina kawai, suna ne alami. Saboda haka sunan alami ba a juya shi zuwa wani harshe, sai dai akan faɗi ma'anansa a ce asalin kalmar nan tana nufin kaza, amma ba tun da suna ne alami, bakara za ka ce kawai, kar ka ce sani, domin ba fassara ba tarjum ba, ai suna ne, sunan suran ne kawai, ba wai yana nufin ainihin tana magana ne dangane da shanu ba. Ballantana ka ce suratul baqara, an ka duba zai zaka ji duk maganar shanu a ciki da hukuncin shanu. To ba shi ne ba, suna ne kawai illa iyaka. To wannan kenan, wannan mukaddama dangane da sura kenan. A har wala yau ita wannan sura da yake ita ce tafi kowace tsawo a Alqur'ani, bayan buɗe Alqur'ani da mabuɗi, suratul Fatiha, suran mabuɗi aka buɗe Alqur'ani, to sai suran farko wadda ita tafi kowace tsawo. Kuma galiba sura, kamar yadda muka ce, ba lalai yana nufin duk gaci kaf ɗinta aka saukar ba, ko kuma a wuri aka saukar da ita. Kuma sai dai mafi yawan bakara ainihin ta sauka ne a Madina, kuma goshin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi Madina. Saboda haka yau ɗin da ta sauka, wato yanayin da ta sauka a ciki, yana da kyau mutum sai ya san shi kafin ya gane ma'anan sura ɗin. Ita ce farkon surar da ta sauka a Madina bayan zuwan manzo Allah na. Saboda haka akwai yanayin yadda manzo Allah ya yi hijira zuwa Madina, da halin da ya samu a nan Madina din, ya sami kabiloli guda biyu, Ausu da Hazraj, da siyasan da ke tsakaninsu a da kafin zuwansa, da abin da ya canza bayan zuwansa, da kuma samun unguwannin Yahudawa guda uku, Banu Quraiza da Banu Qainuqa da Banu Nadir, wanda suke zaune tare da su. Saboda haka ainihin da lokacin da ya je, yanayin yadda ya sami mutanen shi ya janyo duk maganan da ake da irin ansuwan da suka yi masa na farko. Sannan kuma a wannan yanayi ne aka sami da yake manzo Allah da ya tafi, sai mafi yawa sai suka raja a zuwa gare shi, sai aka samu wasu ba su so wannan ba, amma sai da aka fi ƙarfin su suka zama su ne abin nan, sun zama tsiraru.
Ba za su iya fitowa da kiyayyansu a sarari ba saboda an fi ƙarfin su. Saboda haka sai suka ɓoye na ciki, suka bayyana na bayyane, suka bayyana na bayyane cewa su ma tare da kowa da kowa. Saboda haka nan ne munafunci ya tsiro. Sannan kuma ɓangare guda kuma ga Yahudawan da suka tafi can Madina suna jira, asalin zuwan sun je ne da nufin jiran wannan manzo ya zo, don an gaya masa wannan ne birninsa. To kuma su sun tsammaci zai zama shi manzon nan ba Isra'ila daga 'ya'yan Yaqub dan Annabi Ishaq dan Annabi Ibrahim. Su sun ɗauka daga cikinsu ne banu Isra'il shi wannan manzon zai zo. Kuma su yake sun karanta a littafin sun ga lokacin bayyanansa ne, har ma sun fara sa ma 'ya'yansu suna Muhammad da fatan ko ɗayansu ya zama shine wannan Muhammadu. To sai gashi wannan manzon ya zo, sai suka yi mamaki, suka duba a ɓangare guda a littafin su a shi ne ko da ganin sabobin, kamar da Allah ta'ala ke cewa sun san shi kamar da suka san 'ya'yansu. To ta ɓangare guda kuma su kun ba su haka nan ba, saboda kalilan daga cikin su ne kawai suka yi imani, sai sauran sai suka yi ta ƙoƙarin su ka gagarar da abin ya kiwa. Wato sun ga cewa to tunda abin ma ya zama haka ne, bari sai sun san yadda su suka tabbatar cewa addinin bai nasara. To kaga an sami matsalan munafikai waɗanda suka ɓoye rashin imani suka bayyana imani, an kuma matsalan Yahudu. To ta ɓangare guda kuma can Quraysh da suka ga abin an yi hijira an gudu an bar su, ba su aminta ba, abin zai je ƙarfi, sun nemi su murƙushe shi a gida ya gagara. To ya je wani wuri ya sami mazauni, suna jin tsoron kar ya zo ya girma ya zo ya yi masu, su kuma sai suka biyo shi da yaki. To saboda haka wannan jau wannan yanayi shine ainihin abin da Bakara take magana kai. To insha Allah wannan kenan. Sannan kuma ga wata muqaddima din za mu Bismillahir rahmanir rahim, mun riga mun tafsirin sa kuma mun bayyana cewa Bismillahir rahmanir rahim ɗin nan ɓangare ne na kowace sura. Ko da yake a labɗin Qur'ani na zamani wanda ake sa masa Arqam a ce 1 2 3 4, mutum ya duba zai ga cewa an sa Bismillahir rahmanir rahim a Fatiha sai a ce 1, alhamdulillah rabbil alamin ake 2. Amma a Bakara sai ya ga Bismillahir rahmanir rahim ba zai ga an sa 1 ba, sai a alif lam mim sai aka sa 1. To kuma menene dai mu abin da muka fahimta, Bismillahir rahmanir rahim ɓangaren kowace sura ne. Kowace sura ta sauka ne da Bismillahir rahmanir rahim in banda guda ɗaya rak, Bara'a ita ce tun farko ba ta sauka da bismillah ba kuma ba a samu ba. Amma duk sauran surori kamar yadda zo mun karanta a baya Fatiha cewa sun ce mun kasance muna sanin farkon sura ne da saukan Bismillahir rahmanir rahim, wanda ma'ana yana nufin Bismillahir rahmanir rahim an saukar ne har sau 113. Mun kasance muna sanin farkon sura ne da saukan Bismillahir rahmanir rahim. Tambaya, kaga a nan a Bismillahir rahmanir rahim adon sura ne ko saukake ne? Saukake ne daga sama, saboda ka ɓangaren sura ne. Wannan ina jin ba sai na maimaita bayanin da na yi baya ba a farkon suratul Fatiha. To sannan kuma akwai masu daga cikin masu fasara akwai masu ra'ayin cewa Bismillahir rahmanir rahim a kowace sura tana da ma'ana daban ne. Fassaranta yana da insijami da abin da surar ta kusa. Saboda haka ma'anan Bismillahir rahmanir rahim a Fatiha daban yake da ma'anan Bismillahir rahmanir rahim a Baqara, domin Bismillahir rahmanir rahim Baqara yayi bismillah Baqara ne, saboda haka yayi insijami da ma'anan Baqara ne. To amma wannan gaskiya ba za mu je ga wannan dogon tafsiri, bisa mu ce kawai Bismillahir rahmanir rahim, Bismillahir rahmanir rahim kamar yadda muka fassara sai mu ci gaba kawai. Domin muka ce za mu fassara Bismillahir rahmanir rahim Baqara daban da yana Fatiha, to zai zama jidali. To ayan farko alif lam mim, wayannan harfofi ne yankakku na hijaiya, haka ake karanta su. Harufan hijaiya, harufan larabci guda 26 ɗin nan, kowanne yana da suna. Akwai akan ce masu hijaiya ko abjadiya, saboda akwai hanyoyi biyu na karanta su, ko alif ba ta sa ko abajada abjad.
To wa'annan harufa ana suna da sunan nake daga alif, ba, ta, fa, jim, ha da irin to haka ne, haka ake kiransu. Wannan shi ya zo a hija'i ne alif lam mim. A qira'a lam lam ɗin nan saniya taini ne, mim ma saniya taini ne au salasa, alif lam mim. Amma a qira'a wato alif ɗaya ne ko alif lam ko za ka yi saniya taini so biyu, biyu so biyu, la kaman kana kiran harfa biyu, mim kuma saniya taini au salasa har sau uku za ka ja da tsawo mim. Saboda haka ainihin alif lam mim za mu iya cewa ba ainihin ba harafi ɗaya ba ne, harfa ne masu yawa ko a kira'a. Kaga in ka ce alif, idan abin ka rubuta shi ne zai zama za ka sa alif da lam da fa, ka sa alif. To lam kuma tuna sani ce ne za ka ce la, za ka sa dogon madda da ya nunka shi sau biyu, sannan ka ce, sannan ka sa kuma mim, la, lam da alif da doguwar madda, sannan ka rubuta mim. To mim kuma za ka sa mim ka sa ya, kai doguwar madda akan ya din, zuwa karanta shi salisai na salasa, kaga ya din har wajen guda uku ne, amma ɗaya za ka rubuta, sai ka rubuta dogon madda sannan ka sa mim a ƙarshe. Mim. Saboda kaga wannan in abin a ce har kalma ce sai mu ce ya wuce kalma, kalmomi ne masu yawa. Saboda kalmomi in a kirkiri daga harkon su ne yana da yawan gaske, ba kaman alam ba, alam tara kai ba alam ba, kaga alam, kaga alam ne kalma ɗaya, wannan ko alif lam mim kalmomi ne. To da yake shi ma wannan aku za shi ma wannan yanda yana buƙatar muqaddiman kashin kansa, wanda ko shi ake mu karatu sai mu daɗe ma ta muqaddima din ba mu gama ba, amma dai ba za mu yi wannan doguwar muqaddima ba, tunda za mu wannan shine na farko, za mu ci karo da alif lam mim da ire-iren su da yawa irin wayannan harufa, kuma akwai doguwar magana dangane da ma'ananta. Ainihin wani abu da aka sani shine a rubutun Larabawa kafin bayyanan annabi, su da yake mutane ne adibai ma'abuta waƙe da zube da hudubobi. Wani lokaci mutum yakan yi magana sai ya faɗo wayansu haruffa, sai ya zama ya ɓoye ma'ana a ciki, sai kuma ya zama ba su damu ba tambaye shi, shi ya san me yake nufi, sai ya gaya ma wanda ya ga daman gaya ma, ko da nake kaza ai ina nufin kaza ne. Wani lokaci kuma yakan zama ma a maganar su daga cikin za ka iya gane me suke nufi. Kamar akwai wani baitin waƙa, qultu laha qifi faqalat qaf, nace mata tsaya ta ce qaf, ma'ana wa qaf. Sai ce qultu laha qifi faqalat qaf. To da jin wannan ba sai an tsaya na maka domin me ma'anan qaf ɗin nan, kifi na ce mata tsaya sai ta ce qaf, to me ta ce wa qaf. To kaga daga nan kamar kowa zai gane oke ta ce wa qaf ne, amma sai ce faqalat qaf. To suna irin wayannan a wannan tsohon waƙe ne na tun jahiliyan, suna waƙe irin wannan sai su kawo kalma tana nufin kaza ne, wani lokaci a gane, wani lokaci a zata, wani lokaci ba za a gane ba. Don haka ma da alƙur'ani ya zo da shi san ba su zo sun ce me yasa zaka zo da alƙur'ani ka ce mana kaza, ka ce alif lam mim kin su ba su Laraba ba su ce ba. Ba mu sami labarin Laraba sun zo sun ce menene kuma wani irin littafi ne kuma za a ce wani alif lam alif lam ra hamim qaf me yake haka. Ba wani balarabin da ya zo ce haka. Saboda mene? Yawa, saboda sun san yana nufin wani abu ne oyayye. Na'am, ta yi wuce mishi zace zace shi ne ko da yake kaza nan yana nufin kaza. Kamar yadda idan ma da mutum zai waƙe irin wa'annan za ka yi mishi zace zace ko wani lokaci kana iya gano, wani lokaci ba zan baka gano ba. To tana yi wasu wannan don kamar yadda aka ruwa ya zo, wasu Yahuda sun zo wajen manzo Allah Suka ce da Huyai bin Akhtab da ɗan uwansa da kuma wasu jama'a na Yahudu suka ce, suka kira shi da sunan, suka ce ya wani, kana rayawan alif lam mim an saukar maka ne a littafin ka? Yace na'am. Suka ce Jibril ya zo maka da shi? Yace eh. Suka ce to mu ko ba mu san irin wannan a littattafai da suka gabata ba, kuma mu taɓa sanin wani mutum ya zo da bayanin ƙarshen mulkinsa ba sai kai. Domin alif yana nufin ɗaya, lam yana nufin kaza, mim yana nufin kaza, kuma aka ana ba su alƙaluma. To jimla 71 kenan. A to wato ma'ana mulkin ka 71 kenan. To wa zai shiga addini? Amma abin mamaki mutum ya shiga addinin da bayan shekara 71 ya ƙare. To da wani banda alif lam sai ce alif lam ra, suka ce a wannan ya fi yawa, rafa na nufin kaza, to kidayen ya ko ya canza. To ya kenan shekara nawa kenan? Sai suka da wani kuma suka ce alif lam mim fa, suka ce ka ya cika tsawo, wannan ya zama shekara 200 da kaza. Da wani kuma ya sake ce ga sunan da ya dinga, suka ce ka al'amarin na kayar kirki mana fa ba gane ba. To waye ce musu dama kidayen shekaru ne? Kaga wato suna ƙoƙarin su gano ma'anan wannan kenan. Sai suka nasu sai ɗaya na ya ce da Allah ya gwama ma annabin wannan Muhammadu duk wa'annan shekaru ne, amma shekaru ai za su yawa ke. To kuma da an tambayi Imam Ja'far Sadiq ya ce ba ma'anan ba kamar yadda su huye suke nufi ba ne. To alif lam mim kalmomi ne da suka ƙunshi ma'anoni waɗanda suke ma'anonin nan sanannu ne a wajen waɗanda suka sani, amma ɓoyayyu a wajen waɗanda ba su sani ba. Saboda haka wanda bai sani ba ya shiru da bakin, sai dai in yana neman ma'anansu ya nema wajen waɗanda suka sani. Ana cewa wasu na cewa ainihin ba ma wanda ya san ma'anansu daga cikin maganganun da wasu ba ma wanda ya san ma'anansu sai Allah. Shi kenan zance ya ƙare. Ba wanda ya san irin ma'anan wa'annan harfan, Allah kawai ya sani, an gama. Allah sai mu ce masa to ai Allah ya san mu ce masa Allah ya san komai ai. Akwai wani abin da Allah bai san shi ba? Allah ya san komai. To me yasa ya saukar da littafi? Gashi nan yana nan aya ta gaba, hudan lil muttaqin. To mene ma'anan abin da yake hudan ne sai a saukar da abin da ya ba wanda la yahtadi bihi ahad? Me yasa aka saukar da alqur'ani? Yau don a shirye da mutane. Idan Allah kaɗai ya san ma'anansa baya bukatan ya saukar. Shi kamar mawaƙin da yakan waƙe ya ɓoye ma'ana ba wanda ya sani sai shi misali, yana da bukatan ya ɓoye ma'anan ne, kila yana jin tsoro ne kada ya baɗi ma'anan. In ya zagi sarki ne a ciki, sarki ya ce oh kana da son kaza ne kenan, sai ya ɓoye. In yana son ya ce sarki marƙodiyo ne sai ya malƙwaye kalman ya ce wani abu, sai ya je wurin sai ai nan zan marƙodiyo ne kenan. To kaga ba wanda ya gane, ka gane. To Allah ta'ala yana da bukatan ya wannan, ba bukatan ya faɗi wata magana wanda yake ba wanda ya san ma'ananta sai shi kawai. Kaga mabukaci ke da ke bukatan wannan. Ya saukar ne shiriya, amma ba kowa ke iya sanin ma'anan ba. Da za mu tambayi irin masu ra'ayin cewa ba wanda ya san ma'anan wannan sai Allah, sai mu ce musu har annabi bai sani ba? Sai mu tambaye su haka, mu ce har annabi bai sani ba? In suka ce mana eh har annabi bai sani ba, sai mu ce to ba ma'ana ga saukar da shi, sun bai da ma'ana. Me zai sa a saukar? Allah yana da bukatun ya ɓoye wani asiri mutane su riƙa karanta asirin ba su sani ba. Gashi kuma Allah ta'ala yana cewa anzalna alayka alkitaba tibyana likulli shay, kuma yana cewa anzalna alayka alkitaba litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi. To ya za a yi saukar da wani abu shi ba ma wanda ya sa abin da yake? To in suka ce mana eh to annabi ya sani, sai mu ce sauya wato shi kenan, ko yanzu kun ga Allah ya sani sai sai mu ce to ta fara tambaya da annabin ya sani ya gaya ma wasu kila su ruɗe. To sai mu ce yana wannan cikin abin da ke zaka iya ce masa mutashabih, la ya'lamuha illa Allah warasikhuna fil ilm. Su suna cewa su suna a cikin Ali Imran inda sanu zai mu zo wurin yadda ke su suka ce la ya'lamuha illa Allah, sai suka ce waqam lazim, dole ne ka tsaya la ya'lamuha illa Allah kif luzuma. Warasikhuna fil ilmi yaquluna kullum min indillah.
Wato su ma rasikhuna fil ilmi ba su sani yake. Sai mu ce masa a ba haka al'amarin yake. Allah ya sani, ya sanar da rasikhuna fil ilmi. Saboda haka su rasikhuna fil ilmi sun sani ma'anonin abin da ba yake ma'anan shi a mutashabihi ne, su rasikhuna fil ilmi sun sani. Su wane ne rasikhuna fil ilm? Malam mai shirdan salati ko malam mai gafaka? To ba su ba ne. A'immatu Ahlul Bait, a'immatu Ahlul Bait su ne rasikhuna fil ilm, sun san ma'anoninsa tangaran kamar hasken rana ko ma fiye da hakan, kamar yadda ya zo a ruwaya cewa suna daga cikin ma'ani daga Imam Sadiq alaihi salam yana cewa alif lam mim huwa harfun min hurufi ismillahi al-a'zam al-munqati fil Qur'an alladhi ya'rifuhu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi aw al-imam alaihi salam, fa idza da'a bihi ujib. Yace alif lam mim harfofi ne daga sunan Allah. Mun ce da ko da Hausa nace ismullahi al-a'zam, mutane sun saba jin wannan. Su aka ce babban sunan Allah wanda an kira Allah da shi zai amsa. Sai ce to ainihin sunan Allah ne al'azam aka yi kawo shi a yanyanke. Alladhi ya'lifuhu an-nabi, ya'lifuhu, in nace ya'lifuhu ya fi ya'rifuhu girma. Ta sallar ulfa ta fi ma'arifa, saboda kaman sabo, ulfa ana ce mai sabo, wato sun saba da shi sare, kaman ya arifu nahu kama ya arifu na abna'ahum dai dan ka, saboda kun daɗe tare, kun sa ka saba, kun saba da shi, nan nan zaka iya gane shi. Ulfa shine sabo. To ya alifu nahu, wato bai zan masu bako ba, wani kawai suna ganin shi karara ne. Ya alifu nabi sallallahu alaihi wa alihi awul Imam. To fa idza da abihi, idan annabi ko imami ya roki Allah da wannan sunan, ujib, sai an samu. Sunan Allah ne, amma a dunkule ba a warware ba, amma a wajen yana cikin asirai tsakanin Allah da manzonsa, kuma ramzi ne wanda ba a yi nufin wasu ba shi annabi ba ko rasihi na fil ilm na zuri'ansa, zuri'an annabi su fahimta ba. Ce wannan kuma yana da cikin abin da sirri tsakanin masoya, kuma sunna ne na masoya da tsakanin habib ma'a habibihi, sai ya zama akwai waɗansu sirrori waɗanda su kawai suka sani tsakanin. Ba ganin yanzu ma ainihin wasu kan riƙa magana da code, sai ya zama sai ka ji kai baka gane ne suke cewa ba, amma su sun gane. To wannan shine irin wannan code din ne wanda yake tsakanin Allah da manzonsa da tsarkakan limamai na zuri'an wannan manzo, su suka san abin da suke ake nufi. Shi yasa su sai su fito maka da bayani mai yawa, kamar a wani ruwaya nake karanta, Imam Jafar Sadiq yake cewa in na so zan maka karatun shi kenan, lokaci kuma don ma ya kokore mana, zan iya maka bayanin komai da komai daga alif lam mim din. To har ma akwai inda suka zauna da wani almajiran sa yana gaya masa menene kaza ce kaza ne, menene kaza ce kaza. Da ya kai wani kila da sai ce mashi tashi, ban aminta maka ba. Wato ilimin ya fara nisa, sai da ainihin ko shi ma aka je in ya je ga dai wani daidai wani wuri bai kamata ya je ya san wannan. Sai ga kusan komai da komai sai su kullo da shi daga cikin wayannan haruffa saboda asrar ne. Saboda ka wannan yana nufin kaga kenan cewa Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik, wanda su fakan da haka mukan fassara shi a da sai mu ce musu lalle haka din ne, Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik, amma kuma yana da muradi din, kuma ya sanar da annabi, kuma annabi ya sanar da wasiyinsa, wasiyi bayan wasiyi kuma ya sanar da. Saboda su wa'annan wasu ausiya su sun san ma'anansa tangara, su tangara sun san abin da yake nufi. To kuma akan sami ba'adin ruwayoyi daga gare su ya zama ya an nuna An nuna ma'anoninsu. Alal misali, goshin Bakara ɗin nan ya nuna a tun farko ma an sanar da na farko a Taura dangane da wannan littafi, an faɗi sufofinsu. To sai kuma wannan annabi ya zo da waɗansu abubuwa wanda suka ga ya dace da waɗannan sufofi ɗin. Don haka ne ma ga suke zo suka ce to amma su san irin wannan alif lam mim ɗin nan, har suka ce to yana nufin menene? Ya nufin alƙaluman an tattara alƙaluman waɗannan harufa, yana nufin shekaru ne ko wata mudda na wani abu. To lallai akwai in so ba a nan ruwaya da ya nuna cewa yana nufin kuma in sauran muddodi. To ala ya halin magana dangane da harufan ijaiya daga farkon Bakara, gaskiya magana yana da tsawon gaske. Abin da za mu iya cewa shine yana daga cikin ɓoyayyun asirai wanda ainihin ayin mata Ahlul Bait su suka san abin da yake, su kuma sukan fitar da ilmummuka da yawa daga ciki. Da gaske akwai abin da Ayyashi ya rawaito daga Abi Labib al-Makhzumi, ya ce Abu Ja'far alayhi salam ya ce masa, ya Labib, ya Labib, ya ce ainihin ‘ya'yan Abba 12 za su yi mulki, za a kashe na takwas daga cikinsu, huɗu daga cikinsu za a yanyanka su. Wa'anda za su yanyanka su mutane ne wanda suke masu gajejjerun shekaru, masu munanan ɓoye. Ya ce ya ambaci suna ce da Hadi da Natik da Gawi. Ya ce yana ce, ya Labib, ya Labib, inna li fi hurufil Qur'anil muqatta'ati la ilman jamma. Ina da ilimi mai yawan gaske a wa'annan harufa na yankakku na Alqur'ani. Inna Allah tabaraka wa ta'ala anzala alif lam mim zalikal kitab. Yace Allah ta'ala ya saukar da alif lam mim zalikal kitab. Faqama Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi hatta zahara nuruhu wa thabatat kalimatuhu ولد يوم ولد وقد مضى من ألف السابع من الألف السابع 100 سنة و3 سنين. ثم قال وتبيانه في كتاب الله في الحروف المقطعة. Yace yanzu kaga shekaru ya wuce shekara 163 kenan daga alif ɗin nan, kuma bayanin shi yana nan a cikin waɗannan harufa wanda aka yi ke su. In ka tattara su ba tare da maimaituwa ba, wato ka tattara duk harufan Alkur'ani da aka kawo tun daga alif lam mim ɗin nan da alif lam ra da alif lam wa da irin alif lam mim ra da irin duka ciccire waɗanda suka maimaitu, ka kawo kowanne sau ɗaya. In ka sa alif sau ɗaya kawai, to sai kuma ka ce ra, sai sa, sai kaf, sai irin wayannan don da su maimaito sau ɗaya. In ka tattara su, to in ka tattara su zai baka adadin shekarun da Ka'im Bani Hashim zai bayyana. Sannan kuma dai cikin wayannan ya bayyana, cikin shekaru nan ya bayyana daban-daban kidayan da lokacin fitan Hussein, kaman inda ya ce in ya ce sa tisuna fa zalika 161 thumma kana badu khuruj Hussein bin Ali. Yace alif lam mim Allahu falamma balagat muddatu qama qa'imu min wuld al-Abbas. Bayan muddan wannan ya cika kuma daga wanda ya tsaya daga gidan Abbas shi ma ya tsaya. Wato kamar yana faɗin karewan mulkin Banu Umayya da bayyanan mulkin Banu Abbas, ya karanto shi daga cikin wayannan harufa. Zai tsaya inda alif ne lam mim sad, kuma qa'imuna kuma zai tashi a ƙarshen alif lam mim ra. Yace fa an barika wa waqtum, ka fahimci wannan, ka kiyaye shi, kama ka ɓoye. To shikenan wannan.
Sanin bayanan ƙa'im asiri ne, amma ga mu ayyuhan nasu, ba gare su ba. A cikin kuma tafsirin da ake cin tafsirin Imam, a ma'anan alif lam mim ya ce: inna hadha alkitab alladhi anzartuhu huwa al-huruf al-munqati'a allati minha mim, minha alif lam mim, wa huwa bilugatikum wa hurufi hijaitikum, fa'tu bimithlihi in kuntum sadiqin. Wato ainihin wannan littafi da na saukar da shi da haruffa ne yankakku, alif lam mim, kuma ku zo da shi yan irin shi in kuna da gaskiya, wato ku zo kamar shi. Faido Kashani ne ya cewa wannan ya nuna kenan jumlar nan ramzi ne wanda aka yanyanka, wanda yake bayani a dunkule, wanda yake warware su sai an koma ga tawili, irin shi kuma suna da yawa. A cikin Majma daga Amirul Mu'minin ya ce: inna li kulli kitabin safwa wa safwat hadha kitab huruf at-tahajji. Kowane littafi yana da zaɓaɓɓen abu, wato a cikin littafi akwai wani abu zaɓaɓɓe zaɓaɓɓe. To zaɓaɓɓen zaɓaɓɓe a wannan littafi shine wa'annan haruffa na hijaiya. To ko Faidul Kashi ne ce kuma da yake shi arifi ne, shi Faidul Kashi ne yake cewa ainihin mun ga daga asirai masu ban al'ajabi na wa'annan haruffa, da muka tattara haruffa ɗin gaba ɗaya wanda suka sassauka Alƙur'ani, sai muka ga in muka ciccire maimaici ɗin muka bar su tsuransu, za mu fidda wannan kalma. Wato za a fitar da tun daga irin su alif kenan da lam da kaza kaza, in ka tattara su ba tare da maimaita ba, sun fitar da wannan kalman aliyun sirat haqqin numsiku, ko kuma siratu aliyin haqqun numsiku. Wato kaga, wato akwai ain, akwai lam, akwai ya, akwai sad, akwai ra, akwai alif, akwai fa, akwai ha, akwai kaf, akwai nun, akwai mim, akwai sin. Wannan ma ya daina yi. Ya ilahi. Akwai nun, akwai mim, akwai sin, akwai kaf, akwai ha. In ka tattara. To ka gani sun wannan kuma dai ka san wani lokaci asirai sai ka ga wasu gano wani abu wanda su haka nan dai. Ce to shikenan wannan wala Allah wallahu a'lam. Ka san asiri kana iya fahimtar shi sai kuma ka ga gane wani, amma daidai wayannan mai da shi mutashabi ya daina yi fa. Yanzu ko kuka zo kuka hada shi kuma daga can ne ko daga nan ne? To shikenan muna magana ne dangane da tafsirin alif lam mim. Da muka ce wayannan haruffa na hijaiya suna da za mu ci karo da su da yawan gaske a cikin Alkur'ani, kuma za mu ga cewa a wurare daban-daban an samu ruwayoyi da yake bayyana ma'anoninsu, ruwayoyi sosai ingantattu. Kuma abin da yanzu muka fahimta shine ma'anar ba ainihin yana nufin abu guda ne ba, za su iya fitar da ma'anoni masu yawan gaske daga haruffa ɗin, kamar yadda inda yake cewa a ainihin a cikin waɗannan haruffa akwai ilmi jamma. Yana wanda yanda Abu Jafar alayhi salam yake gaya ma Labid, yake ce masa ya Labid, ya ba Labid kai, ya ba Labid, inna li fi hurufil qur'ani al munqati'ati la ilman jamma. To kaga ne yana nufin kenan ainihin ma'anarsa yana iya zama kaza, ya kuma zama kaza, ya kuma zama kaza. Wato yana iya zama ba ma'ana ɗaya ke da shi ba ke. Za a yi fitar da ma'anoni da yawan gaske da saboda haka za ka sami ruwaya daban-daban wanda suka fassara ma'anan harufofi ɗin. Da ainihin zan kawo su daga ciki, ko da ke in muna karatu insha Allah za mu ci karo da ko waɗansu daban-daban. Zan kawo wasu daga ciki, kamar akwai wanda suke nuna cewa ajaloli ne.
Da sannan muka zo daga cikin ma'anoninsu insha Allah za mu ga abin tun da ke kowane da nasu. Zan fi son in fassara ko da na wanda ruwayan da aka samu dangane daga alif lam mim ɗin nan kawai, mu bar sauran sai idan mun zo a kansu. To shi ke wannan akwai inda ya kawo alal misali, kamar ka ji an ce yana nufin akwai ruwaya mai tsawo wanda a cikinsa akwai wannan kalma, ya ce amma alif lam mim fi awwal al-baqara fa ma'anahu ana Allahul malik. To wannan ɗan kaɗan muka yanko a cikin ma'anil akhbar. Akwai kuma saura ba idan a cikin akwai wanda ya tambayi Amirul Mu'minin ya dinga kawo masa jerin kowanne da ma'anan kowanne. Saboda haka wannan zai tsawo idan muka kawo shi a nan, tunda mu muna son fassara wannan ne kawai alif lam mim a khalas. To zalikal kitabu la raiba fi. Wannan kalman zalika wanda na san a irin karatun gida da tsohuwar Hausa ana cewa wancananka. To lalle kuma shi ne mafi kyawun fassarar zalika ɗin. Lalle ba yana nufin wannan ba ne, lalle zalika yana nufin wancananka ne, yana nufin ma'anan zalika yana nufin abin yana da nisa. Zalika wancan ɗinka can can kuma da nesa ba nesa ba kusa ba, saboda ma'anan wannan alkur'ani yana da zurfi, ma'ana yana nesa ne can. Shine aka mishi ishara zalikal kitabu, wannan littafi. Sannan shi kanshi kalmar littafi yana da ma'ana mai tsawo, amma dai bari mu ɗauki ma'anan rubutu da ke tsakanin bangaye biyu, mu ce shi ne littafi. Amma ba ka ba a cikin alkur'ani ma ya zo kitab ya zo da ma'anoni daban-daban da sannu za mu gani. To wato ainihin zalika ana akwai ɗabi ne ga wani ake ce mishi ka ɗin yana koma ga shi wanda ake magana. Zalika wancan ɗinka littafin, wato kamar ana magana da annabi yana ce mishi littafin nan wanda yake da nisan ma'ana da zurfin ma'ana, shi wancan littafin ba wannan ba, domin ana akwai inda zai zo da hadar kitab, kaga wannan littafi ke. To wannan ko zalika ko yana nufin wancan ne, wancan ɗinka mai manisanci wanda aka ɗauko shi daga wuri manisanci. Shi wannan littafi la raiba fi, babu kokanto cikinsa. Hudan lil muttaqin, shari'a ne ga masu takwa. Yana cewa wannan ce wasu na cewa zalikal kitabu ishara ne ga wannan sura hasab. Don wani lokaci kan zo haka nan, in an ce littafi sai zama ana nufin wannan magana da ko kuma yana nufin alqur'anin gaba ɗaya, ko kuma a cikin tafsirin Imam ya cewa yana nufin alqur'anin da ya fara da alif lam. To shi wannan littafi shine ko kuma in ce wancan tuna kai zuwa wancan shine wanda aka ba Musa labari, ba Musa ya ba da labarin zuwa, kuma shine annabawa daban-daban duk suka ba da labarin su ne kuma aka sanar da banu Isra'ila cewa zan saukar maka da shi ya kai wannan manzo. Lalai ba fihi, babu kokanto cikinsa, wato bayyanan salanan tafi. Nan yana ya fasa shi da cewa ishara ne zuwa ga alkur'ani kawai zalika. Shikenan mafi saukin fasara kenan. Akwai dogon fasaran cewa yana nufin can mu ce wannan, muka ce wannan littafi shikenan khalas, sassauƙan ma'ana ishara ya zuwa ga alkur'ani, ko da mai nisan ma'ana yake nufi ko mai kusan ma'ana, duk yana nufin bai wannan alkur'ani, ishara ne ga wannan alkur'ani. Littafi ne wanda babu kokanto cikinsa, saboda ainihin shi a kansa ya shaida ga kansa cewa shi wannan littafi daban yake da sauran littattafai, bai kama da kirkiran mutum ba. Ya yi kuma bayani tangaran wanda ya ba da hujja ga kansa cewa lalle shi daga Allah ne. Shi yasa ya ce lare ba fi ba kokanto cikinsa, ba wani shakka, domin ainihin ya hujja ne yanke shi kansa mu'ujiza ne.
Shine ma ba mu'jizan wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi, wanda Allah ta'ala ya kule da shi ga duk mai ja, duk mai ja wanda ya ɗauka wannan littafi ainihin akwai zai iya sa shakku a ciki cewa anya ko daga Allah ne, kamar da a wani wuri za mu da sanin za mu zo cewa fa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithl. Kaga idan kuna shakku cewa wannan lalle ba Allah ya saukar, wato ko ku zo da sura ɗaya cikin irin to in an habba ku iya ba, kamar yadda zai yana nan tafi a cikin bakaran nan, wa in lam taf'alu wa lan taf'alu, in habba ku iya ba to ku don ku sani wannan baya daga labarin gaibi ba kuma za ku iya. Ai sun dan ma gwada, saboda haka shi kansa ya tabbata cewa lalle wannan littafi ba wani shakku cewa wannan daga wajen Allah ne, la raiba fi. Wani ne cewa inda ainihin mutane da aljannu za su haɗu da su zo da shigen wannan alkur'ani, ba za su iya zuwa da shi ba a labarin gaibu, ba za su zo da shi ba, wato nan gaba kenan, ko da sun taimaki juna, sun taimake ke ne a tsakanin mutane da aljanu, kuma ƙwararrunsu masu iliminsu, tun da aka ce za a haɗa littafi, ai kaga ai za a ce za a haɗa masu ilimi ne, ko a tattara masu ilimin mutane, masu ilimin aljanu masu zo a yi conference, duk a tattara a haɗu a tattaimaki juna, a jajjona ayoyi, a har haɗa a zo da kamar alƙur'ani. Ya ce ba su iya zuwa da shi ba ko da sun taimaki juna. To kaga larai ba fi mu'jiza ce da wamamma, wanda duk ya nazarin su zai ga cewa babu ko kwanto ya hujja ne yanke ga kansa cewa wannan zance ne na Allah. To shi wannan littafi hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu taqwa. Ma'anan shiriya kamar jagora wanda ke nuna musu, yana nuna hanyar da tafi dacewa bi. Muttaqina kuma su ne ainihin mutanen da suke misaltuwa da umarnin Allah da barin haninsa. Wato ana cewa taqwa, ko da akan fassara shi da tsoro wani lokaci, amma abin da yake nufi shine sanin cewa Allah yana ganin ka. In kai mu'amala da wannan ganin, tamkar kai ma kana ganin har wannan ta kai ka ga cewa a kodon lokaci a zuciyanka kana jin cewa Allah na muraƙaba a hannun da kake, yana biye da kai ko kowace lahaba ɗinka. Wannan har ta kai ka ga yin abin da yake kai da barin abin da ya hana ka, to ka sami takwa. Mutaki shine wanda ya san da Allah, kuma sanin nan nasa ya zauna daram a zuciyarsa, ta yadda wannan sanin na Allah ɗin ya hane shi saba masa, saboda yana ganin yana ganin. To kuma ya zaburantar da shi ya zuwa aikata abin da aka ce masa yi. To shi wannan littafi su yake shiryarwa, irin wa'annan mutane ke shiryarwa. Duk lokacin da takawa ya katun da takawa ainihin yana iya zama gwargwado gwargwado na wani sai ya fi wani, kuma ana ba da shi kamar ya ce wa atahum taqawahu, yana raguwa ya karu. Haka ma shari'a shi ma ainihin walladhina tadaw zadakum huda wa atahum taqawahu, wanda suka shirya Allah yana ƙara musu shirya, saboda haka shirya na iya ɗaukan ƙaruwa, saboda haka zai iya ɗaukan raguwa ma ke. Al misali mutum yana cikin tafiya tiriyan tiriyan yana matsa tocila, yana ganin inda zai taka, sai batir ya sanyi. To kaga dole ainihin tafiya kuma sai ya taka kwalba da sauran duk. Kaga lokacin da kuma aka yi sabon batir aka sa ya ƙara haske, to kaga zai ƙara gaba kenan. Kaga wanda yake shirya in wata rana ya ɗan yi sako-sako, ya ɗan sake, ko ya ɗan yi santsi, ya ɗan ɗebe shi, ya ɗan bi sha'awa, to sai shiryan ya koma bayar ke, kuma sai ya ɗan yi gaba, ya ɗan ƙara ƙaimi, kuma wata na sai ya, amma dai da wayan gaske cimma inda da bai sanyin ba da ya kai. Kamar masu tsere idan Ainihin wani ɗan kwanta ko ya fasa ko ya abin nan, to in ya tashi da ƙaini ko min ƙaininsa na gaba ya riga ya gaba, ba zai daidai wanda bai sabo ba. Saboda ka duk lokacin da kai sabo lallai ka cuci kanka. Manya amar su an yujza bi, duk wanda ya aikata mummuna za a sa kanta mishi. Lalle mummuna yana tasiri ta kowane hali, kuma ba za mu halata. Kar ka ce in kai an yafe maka shi kenan, amma sai yayi tasiri. Kowa komai ai yayi mace ga dikin dikin ka koma baya. To kaga to masu sakawa to haka nan ko da lokaci shi yana nuna musu tabarki shi wannan littafi kenan. To sai sifata masu takawa din. Zan muku tafsirin zuru don mu yi mutashi. Zan daina dogon bayani. Ya sifata su ya ce allazina yu'minuna bil ghaib. Farkon sifan su kenan, masu imani da gaibu. Gaibu shine abin da ba su gani ba aka gaya musu kuma hankali baya musu. Wato akwai abin da yake tabbas haka yake, amma baka gan shi da idonka ba, amma ka gan shi da hankalinka. Ka gan shi da hankalinka, da zuciya kana iya ganin sa. Saboda haka sai ka natsu. A wancan karan a gurguje na kawo mana ma'anan imani, nake cewa ɗan mutane sun ɗauka imani kamar yadda sun ɗauka kamar kawai abin da baka gane ba ne kace shi kace eh haka ne, wai ka yi imani kenan. To ba imani kenan. Imani daga amn, amana, yana nufin aminci. Ka amintu, ka gamsu, ka yarda, ka natsu, baya kaikayi kenan, baya kaikayi a zuciyanka, ba ka shakka, kuma ka tabbatar haka nan ne, ka aminta haka nan ne, ba ka shakku, ba ka tsoro, ka yarda. To shine imani. Ka sa kankan, ka gamsu. Ka ko wannan ba za ka kai ga wannan ba sai idan abin nan ba ainihin ya zama tas a ga hankalinka da su. Amma abin da yake maka kaikayi to lalle baka gamsu da shi. Abin da kuma ya zama hankali ba zai karɓe shi ba, to lalle in hankali salim, ba hankali saƙin ba, idan hankali salim ba zai karɓi abu ba, to wannan ba a ce masa gaibu. Nan ya ce amma ma yarfudu al-aqlu salim fala yusamma gaiba bal usura wa khurafa. Abinda hankali mai lafiya, hankalin mai lafiya baya yake kinsa, ba zai amshe shi ba, to ba a ce masa gaibu. Wannan ana ce masa usura, ana ce masa tatsuniya da khurafa, kirkira kawai. Akwai waɗansu suna fassara imani da ma'anan cewa karɓan abin da baka gane ba, har ma suna cewa shi addini yana ya wai yakan magance matsalolin da ba a san maganin su ba. Wani mai teacher din sociology yana ga mana karin wai shi addini wai yana da amfani don yakan sa mutum ya natsu akan cewa wani abin da ba gane ba. Alal misali, ba sani ba ko wani ne ya halitta sama da ƙasa, zai ce wani ne ya yi kawai, kaga ya huta kawai, tunda bai gane ba, bai gane ba. Kuma ya ce to in an mutu ina ake zuwa, bai sani ba, sai aka ce mashi ana zuwa lahira, sai to shi ke lahiran kawai ake zuwa, shi ke. Wajen da suke wai ainihin suna ainihin an tambayi Darwin da ya ce ainihin asalin mutum biri ne, ya yadda jela ya karkaɗe gashi ya zo birni, kuma asalin halitta ma duk daga wani dunkulallen abu ne ya fashe ya wannan ya je kawai ya mulmula ya zama rana, wancan ya je zama wata, wa'ina suka mulmula suka zama taurari, wannan kuma ya zama ƙasa, wannan ya zama haka. Amma wai wani yana ƙoƙari ma wai shi ma wai zai wannan Big Bang, wai shi ma zai tada wani bam haka ya wargaza ƙasa ya ga ko zai mulmula mashi rana da wata da taurari. Wai ta yana ta kai, amma lallai in ya fashe din bai yi ba, ainihin shi abin zai ba shi ta kai. Aka ce ba ka tsammanin Allah ne halittar mace ba an ba haka ba, tun da dai wani abu ne ya fashe ya zama wa'annan, to shi ma kaga in ya fasa zai samu wa'annan abubuwan.
Amma ban sake jin labarin ba, ko ya fashe in ban sani ba, amma dai shekarun baya na a labaru an ce wani yana nan ya ta ƙoƙari, ko a Germany ne, zai fasa wani abu ya ga ko zai sake yin wata duniyan ma. Yan ƙanana, amma kaga idan ya abin ya fashe sai ya ga wannan ya je ya zama kada, wannan ya zama ɗan ƙaramin giwa, wannan ya zama ya ce haka. Ga shi da ma wani abu ne ke fashewa yake zama wa'annan abubuwan kawai. Daga nan kuma sai a shiga yayin fashe-fashe ana ta wayansu, sai a yi mai banya ma tun da abin fashewa ne. To da shi Darwin da aka tambaye shi ya aka yi ka fitar wannan abin, me yayi hujjanka na wannan? Sai ce kawai abin da yake da Ingilishi, ina da faith ne a kai, wato ina da imani ne kawai. Saboda ka ga ma'anan faith a wurin su ba shine imani a wurin mu ba. Ma'anan imani a wurin su abin da ban gane ba, ban san ko haka ba ne, nace haka ne. To shine imani? Ba shine imani. Shi wannan imani an maka, an gaya maka wani abu ne baka gan shi da idonka ba, an maka bayani amma hankalinka ya karɓi cewa haka ne, don hankalinka ba zai kore ba. Hankalinka wato akwai abin da ake ce mashi mai yiwuwa, akwai abin da ba zai ba za ka san wanda ba zai yiwuwa. To idan kaga akwai abin da hankalinka ba zai taɓa yarda cewa yana iya yiwuwa. To sai aka gaya maka wani abu amma baka san shi ba, sai aka ce sai shi kuma hankalinka bai ce maka ba zai yiwu ba. Kamar tashi bayan mutuwa misali, tashi bayan mutuwa baka gan shi ba, amma hankali bai kore shi, saboda hankali na mai hankali ya nuna masa cewa tun da yake dai ainihin yana iya ganin ana abu mara rai ya dawo mai rai, kamar shuka, kamar yakan bizna doya a kabari, gona ke ya tona kabari ya bizna doya sai ya tsaye ga ya zawo da rai. Ko ba haka yake ba? Da su gyaɗa da su masara ba ana bizna su a kaburbura ba ne? Yawwa, sai su fito. To ba kaga sun rayu kenan ba? Ya sha ganin matattu suna dawowa da rai, ya ga ainihin ƙasa busassa sai an yi ruwa sai ga tsiro ya tsitsiro. To sai aka ce musu irin wannan akwai ruwan da ke tsirar da waɗanda suka mutu. Sai shiru shi bai dai gani ba, amma kuma ba zai yiwu ba, zai iya yiwuwa. Kaga wanda abin da hankali zai da shi kenan. To hankali miƙaƙƙe ba saƙimi ba, ma mai ciwo ba, bai kore yiwuwan tashi bayan mutuwa ba, bai kore wuta da aljanna ba, bai kore sawab da iqab ba, bai kore adala gobe kiyama ba. Domin bil hasil ma abin da hankali zai nuna shine lalle in ba adala lalle kuma ma ba ma'ana ga halitta. In dai ya zama duk abin da mutane suka yi a nan ba ranar sakamako, an gama, an sun mutu an kare. Kuma har wala yau samuwan halitta, su abin da suke cewa imani shine wai baka gane ba ne. Sa sukan ce wai ai hujjar masu addini shine duniya sama da ƙasa waye, sai a ce ba sani, sai ce to Allah. To wai bai hujjar da din an ga abu ba a san wanda ya ba sai a ce Allah ne. Su wai sai mu ce musu wace muku shine hujjar mu? Samuwan sama da ƙasa ya nuna mana wani yayi. To sai wani ya zo ya ba mu bayani ya ce kun gani nan, wannan da ya yi shi ya aiko ni. Muka ce kaya? Ya ce ne ya shi ya aiko ka? Ya ce shi aiko. Ina hujjanka? Sai ya nuna mana wa'insu alamomi. Sai ka eh lalle wanda ya wannan shi ya wannan. Saboda haka lalle mun yi. An misali wannan littafi da ke gaban mu, gashi an yi tahaddi, ku zo da shigensa, ku zo da sura kamar sa, ku zo da ayoyi kamar sa, duk sun kasa. Daga wajen wane kenan? Yau wasu wannan yana nuna ne gaskiya ne. In ba in ka ce mutum ne kai ma mutum ne, yi mana magani. To har wala yau akwai abin da suke ce ma waye je, sukan ce waye je ya gani, waye je ya gani, waye je lahiran ya gani, waye je ya ga wuta din ya ga aljanna. Sai mu ce maka mu akwai wanda suka je suka gani suka gaya mana. Mu annabin mu ya je ya ga wuta, ya ga aljanna, ya ga duk har tashin kiyama ma an nuna masa yadda zai auku, an mashi model kafin ya auku, har ya ga kowa na wucewa. Kuma ya ba mu labari, mun kusan kuma abin da yake faɗi gaskiya ne, saboda ya riga ya gaya mana da hujja da ta nuna mana lalle Allah din ya aiko shi. Mun gamsu, saboda haka abin da ya ba mu labarin sa mun san daidai, saboda haka ya gani din. Saboda haka mu wannan gaibu din a wurin mu Mun sakankance ne da shi, ba wai abin da ba mu gane ba ne. Yau kaga akwai bambanci tsakanin ma'anan imani a wurin mu da a wajen wasu. Wajen wasu karɓan abin da baka gane ba ne shine imani. Mu ku a wurin mu ba shine imani. Bilhassil ma baya zama imani in baka gamsu ba, baka yarda ba, yana maka kaikayi kace haka ne, sunanka munafiki. Yawa mu a wurin mu imani ka yarda ne, ka sakankance ne, ka gamsu ne. Saboda ka so shi so nan so ne masu imani da gaibu. To gaibu shine abin da aka baka labarin sa wanda yake hankalinka zai karɓa ko da yake idon ka bai gani ba, ko kuma wani hankalinka na iya kai wani mikidari na fahimtar sa amma ba zai iya kura fahimtar ba. Daga cikin wannan akwai kamar bayani dangane da Allah ta'ala. Allah ta'ala akwai shi, akwai shi. Ana iya sanin sa, ana iya sanin sa ta wata hanya ta ayoyin. Yana iya yana bayyana, yana bayyana a mene a fahimtar da hankulan ana gani mahasusi ne, zamu ce ba mahasusi ba, mar'i ne, abin a gan shi da ido ne, ba mar'i ba. Kaga akwai wasu mazu suke ganin duk abin da yake samamme a wurin su gananne ne, in ba gananne ba ne ba shi ke. Amma da hujja mutum ya gamsu cewa ya san Allah gaskiya ne. To har wala yau akwai batun bayan yarda da Allah da sai kuma aka ce wa yuqimuna salata, suke tsaye da sallah, wato suna ba da ita a lokutanta. Sallah wani aiki ne wanda aka wajabta ma mutum. Allah ta'ala ya san wa'yansu abubuwan da suke lazim ne ga mutum ya yi, in bai yi ba zai cuta. Kuma ya san wa'yansu abubuwa da lazim ne mutum ya bari, in bai bari ba zai cuta. Akwai abin da yake ya san cewa la mahalata shi mabukaci ne ga wannan, in bai yi ba lalle zai cuta. Ruhinsa mabukaci ne ga sallah. Sallah wa'yansu ayyuka ne wanda suka hada da wanda ake a zuciya, da wanda ake da furatawa da baki, da wanda ake da gaba. Saboda haka mu a wurin musalla aiki, a wajen wasu kalmomi ne kawai. Saboda haka masu kan ce sai wa prayer sai mu ko ya wuce sai mu sai mu ce masa du, saboda aiki ne na kalb da lisan da jawarih. Alaha alqalb na zuciya shi kowane ɗamfaruwar zuciya da Allah ta'ala da kalmomi da fatan baki, wanda ko da muna karatun asiri muna furta kalmomin kuma zuciyarmu na biye da ma'anan kalmomin. Sannan kuma gaɓuɓɓanmu na kushu da tsayuwa da ruku'u da sujjada. To kaga su shi sallah kenan. Saboda ka sallah a wurinmu ba mujarradin addu'a ba ne. Har wallahi kalman sallah ta zo ne da asalinta daga kalman sala, da yana nufin dimanta ne, kamar kuna ɗin nan sala ya sala nara. Ai sala dalili saboda ana ce mishi haka ne saboda in wuta ta dimanci abu tana kona shi. To dimantan abu ya mannu da shi shine sala. To sala an kira ta haka ne saboda dimantan ruhi da ubangijinsa. Saboda lokacin da mutum yake zuciyarsa na ɗamfara da ubangijinsa, shine ma'ana, shine ma'anar sala, dimanta. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, daga abin da muke ba su suna bayarwa. To saurara har wala mun wajabta wani wajibi akan dukiya baya ga aikin ruhi da gaba da harshe. Mun sa ma abin da aka mallaka ma waɗansu ƙa'idodi, muka ce ainihin an Allah ya azurta ka daga ciki ka cire wani abu ka bayar. Akwai zakka na wajibi, ba zakka bai tsaya, zakka bai tsaya ga wajibi kawai ba. Akwai kuma zakka na mustahabi. Duk akwai ma wajibi wanda yake ba sunansa zakka ba, sunansa ihsani, amma shi ma wajibi ne. Shi an bar maka kai, ba ce maka ga miƙidari ba. Zakkan wajibi wanda na dole ne an ce maka ka fitar da kaza daga kaza in ya kai miƙidari kaza a gwargwadon lokaci kam. To shi ko wannan zakkan shi ma wajibi ne, ihsani wajibi ne, amma ba a ce Kaza ake fitowa da kaza, wato ba ka percentage ba ko gwargwado, in ka sami kaza kaza za ka bar, in ka sami kaza ka tattara gaba ɗaya ka miƙa, masha Allah. Sai dai in za ka cutu za ce ai ba a yin hakan. In ka ba da sulusi biyu, masha Allah, ko salasatu arba, masha Allah, ko ka ba da nasi, masha Allah, ka ba da sulusi, masha Allah, 1/5, masha Allah, to 1/10, oke, haka ka so, 1/100, oke, haka ka ɗan so, 1/1000, ko ka hana kuma to ruwan ka cuciwa ne. Yawa, in ka kyauta zawa ka kyauta zama, in yawa in ka kwanta zawa ka kwanta zama, to ka amma dai wajibi ne, sai dai ba an bar shi a hannunka ka zaɓi yadda za ka yi. Ihsani ke shi ma zakka ne, har wala yau zakka musamman a surorin Makka don za mu ga zakka a surar suna nufin zakatin na tsarkake zuciya, tunda ma'anan zakka tsarki. Amma su an ce wa min ma razaqnahum yunfiquna, wannan ya nuna infaki, bayarwa daga abin da muka ba su. Ba ce wai tuna zakka ba, wa min ma razaqnahum yunfiquna kace daga abin da muka ba su kuma suna bayarwa. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika bil akhirati hum yuqinun, da kuma masu imani da abin da muka saukar maka da kuma wani abin da muka saukar kafin kai. Wato lazim ne ainihin su wa'annan mutane har wala baya ga imani da gaibu wanda muka fasara da imani da Allah har da adalarsa, ainihin sun yi imani da abin da aka saukar maka kai wannan manzo, sun imani da kai kenan da abin da ka zo da shi, har wala sun imani da annabawan da suka gabace ka da abin da aka saukar musu. Wa bil akhirati hum yuqinun, kuma sun sakankance da ranar lahira, sun sakankance. Kaga ba ce nan ma ita da minin yaqini aka ce yuqinun, ba a ce ainihin yusaddiquna ba, masara sai aka ce yuqinun, ya sun sakankance. Kaga sakankancewan abu ai ya ka gazgatawan yayi tsanani, in gazgata abu ya tabbata kai ba wani barbashin shakku a wajen ka cewa lalle akwai lahira, sun tabbatar da lahira kamar suna gani. To su ne, to wa'annan su ne muttaqun. Anan yana nuna cewa su wannan ainihin ya hada shika-shikan imani, wanda ya nuna ainihin imani da Allah da wannan manzo. Idan ya yi imani da Allah da wannan manzo amma bai imani da annabcin waɗanda aka bai imani da ranar lahira ba, to kaman bai musulunta ba. Ya kuma imani da abin da aka saukar kafin wannan manzo. Duk wanda imani da wannan manzon dole ya yarda da sauran annabawan da suka gabata wanda shi wannan manzon ya ba da labarin annabcin su. Haka wannan shine usulul salaf, asallai uku na imani na musulunci: imani da Allah da annabcin Muhammad sallallahu alaihi wa alihi da kuma ran lahira. Wanda ya imani da ɗaya koma bayan ya bi ko biyu koma bayan ɗaya bai zama musulmi ba. Kawai misali in yarda da Allah da annabi bai yarda da lahira ba, bai musulunta ba. Hakanan kuma wanda ya imani da Allah da ranar lahira in bai yarda da wannan annabi ba, shi ma bai zama musulmi. Har wala kamar nake cewa su nan a yi masu kan fitar da abubuwa daga alif ɗin nan sun fitar da attasawi. Wani fasara na gani zai ce an fasa daga alif an alif lam mim ɗin nan sun fitar da attasawi, sun fitar da adala din Allah. Ka zama a wurin mu bayan ka imani da Allah sai ka imani da adalcin. To sun fitar da adala daga alif, daidaito. Allah adali ne. Imani da adalan Allah a wurin mu dole, saboda akwai masu imani da Allah da yawan gaske amma ba su suna tuhuman. Alal misali Iblis. Iblis ya imani da Allah? Tambaya. Amsa eh, ba wanda zai ce to musulmi ne? Me ya hana shi zama musulmi? Shi ya ɗauka Allah ɗin bai yi adalci ba, ya tuhumi Allah. Saboda haka wanda yake tuhuman Allah imaninsa irin na Iblis ne. Al'adalatu Allah tattahimahu. Adala shine kai bayan ka imani da dole ka san cewa Allah ɗin nan adali ne, ma'ana duk abin da ya yi shi ai bisa adalci, baya zalunci ko ƙwaran zara. Allah adali ne, saboda ka abin da yi daidai ne. Wanda yake cewa to me yasa Allah ya kaza, shi bai maganin ne sa Allah bai kaza, to kaga me yake cewa kenan?
Allah ya yi ba daidai ba. Ya tuhume shi kenan. Shine abin da Iblis ya yi. Mai zai sa shi a ce ya ma Adamu sujada, alhali Adamu ɗin nan daga kwaɓaɓɓen ƙasa aka yi shi, ko an yi shi da wuta, harshen wuta? To me yake cewa kenan? Abinda Allah ya yi daidai? Ya ce ba daidai ba ne, bai adalci. Saboda haka ga sai zama bai imani da Allah ba. In ka imani da Allah ba za ka tona Allah ba, dole ka yarda cewa adali ne. To sannan kuma a cikin musulunci na uku shi baya ga Allah da adalansa sai nubuwa. To nubuwa tana da wani ɓangare nata, tunda bayan annabi ba shi kenan komai ya kare ba, saboda akwai imama. Lazim imaninka da annabi ba imama ya rusa imaninka da annabi. Duk da mu a wurinmu wanda imani da annabi a dunkule ya da imama, saboda ya yarda da abin da Allah ya aiko annabi da shi, ya yarda duk abin da annabi ya zo da shi daga wajen Allah, saboda haka imama na ciki, imama na ciki a dunkule. Sai dai shi kila da bai warware ba ko ba a warware mishi ba, aka dunkula mishi sai aka mishi ba a warware. Ran da aka warware masa ya ce to ashe ga wani ɓangare na su hadda min ma zakiru bi, sai ya karɓa. Sannan sai abu ya daidai. Sannan sai ranar lahira al-ma'ad kenan. To insha Allah lokaci na ƙwarewa da yake karatun namu ya yau ya sami tangarɗa. Na yi muku zuzu ne, amma da insha Allah akwai ma'anan kowace kalma a yanzu kusan babin karatu ne. Kitab babin karatu ne, huda babin karatu ne, gaib babin karatu ne, muttaqin taqwa babin karatu ne. Ya sunan ka kowanne babobi ne na karatu suka masu yawan gaske insha Allah. Amma insha Allah da yake dai muna nan ba mu karatun na ayyuhan nasu ne, za mu yi da ɗan sauri da sauri kamar yadda muka yi na farko. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka gane da mu abin da muke karanta, ka shirya da mu da shirin da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا وارحمنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.